Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allahu a wannan bidiyo mun yi shi ne domin mu kawo wasu mu faɗakar akan wani abu wanda na san da yawan mata za ta ce tana so koyaushe jikinta yana yin kyau, ya haske, ya na sheƙi, ba ta so duk wani matsala da zai zama na jikinta ya samu matsala ko fatinta ya samu matsala, ba ta son wannan. Wasu kuma sanadiyar haka ma suke reaching ɗin mu a YouTube, suke bibiyar mu a YouTube, Facebook ko a WhatsApp, saboda me? Suna so su ga muna kawo abubuwa wanda gyaran fuska yake yi ko gyaran fata yake yi. To hakan yasa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo wannan shawarar musamman ga mata, tunda mata su ne suke so koyaushe, su ne ake so koyaushe jikinsu ya yi kyau, ya haske, tunda idan muka bar shi wani namijin ma tun kan ma tun asuba zai fice ya bar gida, tun asuba zai fice ya bar gida. Idan ya bar gidan nan, rana akan shi za ta kare ya yi waye, wani ma ba zai dawo ba sai dare, ya zama na shi da gidan shi ya fita da daddare, tun da duhu duhu ya zai fita, sannan kuma zai dawo sai da daddare. Mata ne suke zaune a guri guda, suke zaune a gida. A shi yasa muka kawo wannan shawara domin ya zama na sun kiyaye, domin jikinsu yana yin kyau, duk wasu matsaloli na fata ya zama na sun samu sauƙi a wannan matsalar. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙon idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, a kwanakin baya akwai wani postin da muka taɓa yi kan cewa shin kuna so mu ci gaba da kawo bayanai ne akan magunguna ko kuma kuna so mu dinga haɗa muku da shirye-shirye? Amma mafi akasarin amsoshin da muka fi samu daga gare ku su ne kun fi so mu ci gaba da kawo bayanai akan magunguna, sannan mu dinga kawo shirye-shirye na faɗakarwa da ilmantarwa waɗanda suka haɗa da zamantakewa na iyali ne, tarbiyyar yara, zamantakewa na miji da mata, zamantakewa tsakanin kishiya da kishiya, da dai wasu abubuwa waɗanda za ku amfana da su baki ɗaya. To albishirinku, ku kwantar da hankalinku, domin kuwa yanzu mun buɗe muku sababbin channel guda biyu, wanda channel ta farko channel ce wadda za mu ke kawo muku bayanai akan magunguna, amma saɓanin yadda muke kawo muku a wannan channel tamu mai suna Mu Gyara Mata. Dalilin mu ko na fara haka shine ita wannan sabuwar channel din za mu dinga kawo muku bidiyoyi ne akan yadda ake haɗa magunguna a aikace, saɓanin yadda muke kawo muku a wannan channel wanda iya bayani muke yi. Sai channel ta biyu wadda ita kuma za mu dinga kawo muku bidiyoyi ne akan shirye-shirye wanda suka ƙunshi zamantakewa ta iyali, tsakanin miji da mata ne, tsakanin kishiya da kishiya, tarbiyyar iyali, bidiyoyi na faɗakarwa da ilmantarwa kamar dai yadda kuka buƙata. Saboda haka yadda za mu fahimci kuna goyon bayan waɗannan sababbin tsarika da muke shirin kawo muku. Yanzu haka na san kana, kina ko kuna kallon wannan bidiyo ne a wannan tasha tamu mai suna Mu Gyara Mata. Saboda haka ka danna, ki danna ko ku danna kan sunan wannan channel ɗin tamu mai suna Mu Gyara Mata, wanda kana dannawa zai buɗe maka wata fuska kamar haka. Sai ku ɗan janyo screen ɗin wayar ku kamar yadda kuke gani, inda nan take za ku yi arba da waɗannan channel ɗin kamar yadda kuke gani. Wannan channel ta farko da kuke gani mai suna Kazimiya Herbal Medicines ita ce channel ta farko wadda za mu dinga kawo muku bidiyoyi akan yadda ake haɗa magunguna amma a aikace. Sai kuma wannan channel ta biyu mai suna Mu Gyara Movies, wanda a cikinta ne za mu dinga kawo muku shirye-shirye kamar yadda kuka buƙata. Sai kuma waɗannan channel ɗin na ƙasa waɗanda su ma channel ne masu muhimmanci wanda za ku iya amfanuwa da ayyukan da suke cikin. Saboda haka domin nuna goyon bayan ku, sai ku danna musu alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin ayyukan. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan wata shawarwari da za mu ba mata, mun san dai rana tana nan, kuma rana tana nan a ko'ina, a gidaje ne, tsakar gida in kika fito ko a wasu gurare. To ranan nan a gaskiya ba a so ya zamana kin je gurin da kika zauna wanda za a ce misali hasken rana yana haska ki, domin haske da zafin rana yana kawo matsalolin fuska ko in ce matsalolin fata. Idan misali ke aikin ki ne, ke yau ke ce a rana, gobe ke ce a rana, jibi ke ce a rana, to ko ba komai za ki ga fuskan ki tana yin duhu, tana yin baki. In kuraje ne ma ki ta fama da su, kiki kurajen nan su fita daga fuskan ki. Saboda misali yanzu kin yi amfani da maganin da zaki, misali kin ma sa maganin da zaki maganin kuraje a fuskan ki, to kuma da kika yi amfani da wannan maganin, kin yi amfani da shi yanzu misali kin sa kin wanke fuskan ki kuma kin shiga rana.
So kin ga baki kamar baki maganin ba ne ba, saboda hasken rana da zafin ta yana kawo matsalolin fata. Kin je ke ce kin wuna a rana yau, gobe kin wuna a rana, to za ki ga da bambanci da macen da za ki ganta yau ita ce kullum a rana da macen da kuma za ki ganta yau ita ce kullum a gida. Hakan ya sa ma kafin a yi auren mace, idan misali aka ce wannan an yi sa ranar bikinta, za a yi bikinta misali nan da wata 3, to wata 2 na wannan wanda wannan bikin nata, a ce yau saura wata 2 bikinta, to ana so mace ya zama na ko yawo ta daina yi, ya zama na kawai ko da yaushe tana zaune a gida, saboda mai jikinta zai yi kyau, fatan jikinta za ta yi kyau, sannan kuma duk wasu hormones na jikinta, duk wani abu a jikinta zai zama na a nitse, ba wannan pressure, ita ce can zafin rana, ita ce can stress, ita ce can ta gaji. To in dai ba wannan, za ki ga jikin mace ya yi kyau sosai, ya yi haske. Wanda wasu kawai zama a gidan nan ne tunda ba za su fita rana ba, zai zama na jikinsu ya yi kyau sosai. Ma'ana shi wannan bidiyon mun ɗauke shi ne domin me mu nuna cewa ba a so mace ta zauna a inda rana za ta ke da kan jikinta. Misali kin zo kin shiga rana, kuma ranar nan misali ma a ce mai zafi, kin zauna a cikinta, to zai zama na kina fama da matsalolin fata ko kuma matsalolin fuska. Wannan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo wannan shawarwari, wannan shawara na kada ba a so mace ta zauna a rana. Rana tana dukanta, ga zafin rana, ga kuma ranar kanta tana dukanta. To in dai mace tana aikata irin wannan, to gaskiya zai zama na tana ta fama da matsalolin fata, matsalolin fuska, ta ta magani, ta ta magani, amma maganin ya ƙi. Amma idan a ce misali kina kiyaye kanki daga shiga rana, zafin rana, kina tsoron zafin rana, ba kya so kina yawan shiga, to da yardan Allah za ki ga jikinki yana kyau, fuskanki ma za ki ga duk abin da kika sa a fuskanki dandanan ya ɗauka. Kun ga kenan muna nuni akan cewa akwai matan da za su ce suna ta amfani da magunguna, suna ta yi, suna ta yi na gyaran fuska, amma kuma sai su ta yi amma bai yi ba. To hakan ya sa muka ga ya kamata mu kawo wannan shawarar. Maybe idan kika kalla wannan bidiyon namu ki ga, ah, to ai ko ina da yawan shiga rana, ba ruwana da wani inuwa, ni ce a rana, zafin rana. To in dai kina aikata wannan, to gaskiya za ki ga fuskan ki ma yayi duhu, jikinki ya, ko a maza ne za ki ga namijin da za a ce baya shiga rana, ko da yaushe yana guri guda yana zaune, to za ki ga jikin shi ma sai ya canza, ba ma ke mace ba. Hakan ya sa to muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo wannan bidiyon. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mu ta Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.